Mata kala biyu ne, malam.
Na'am.
Akwai matar da take nata nata ne, naka naku ne. Kaji kala ɗaya kenan. Akwai matar da take nata naku ne. Ina fata ka fahimta. Ma'ana nata nata ne kuma amma kai naka nasu ne. Amma kuma akwai wadda take nata naku ne gabaki ɗaya. Ina fata ka fahimta.
To ya abin yake?
Eh, yawa, yadda abin yake shine macen da take da wannan halin shine ko an bar mata kuɗin gado, ko kuma la'alla tana da wani kasuwanci, ko kuma la'alla wani yayanta yana da hali yana bata waɗannan abubuwan, ko tana sana'a. Waɗannan abubuwan guda huɗu, hanyar da kuɗi za su shigo mata kenan ta hanyar halal ko kyauta ko sana'a ko wani abu, ko kuma wani abu ake juya mata. To in ne zama tana da mallakin abin da ya fi ƙarfin samun ka, to tana hassase shi, keɓance shi da buƙatar ta ita kaɗai, amma kai naka baka da ƙarfin da zaka yi wani abin bata dafa, to wannan ita ce mai nata nata ne, naka nasu ne. Wannan mata ba su da alkhairi, irin wannan ba su da alkhairi ba, zuciyarta ba ta da kyau kowace ce. Domin Nana Khadija ta zama misali a gare mu, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin manzon Allah sallama a cikin dukiyar ta aiki kasuwanci, haka ta fi shi dukiya. To kaga amma ita sallama ragamar dukiyar gabaki ɗaya a hannunsa. To sannan ta nau'i ta biyu shine macen da ta riga ta san kai zuciyarta ne kuma ita ma zuciyarka ce. Ma'ana duk abin da ka samu ta san a kanta zai ƙare, kuma kai ma duk abin da ta samu ta san za ta yi hidima a kanka. To wannan
Na'am. Su ake kira rabin rai kenan.
Yau rabin rai shine magana ta gaskiya mala. Ai magana soyayya dole a fito da bayani. To shine wanda aka ji ana rabin rai haka ne, wadda in akwai wanda haka ta faru ko sati ɗaya ne tsakaninsu, ya mutu mijin, ta ce ba ta iya rayuwa ba. Wallahi kamar ta faɗa bakin mala'iku da ake cewa ba a yi sati ba ita ma ta rasu. Ta ce dama ba ta iya rayuwa ba. So abin da yake faruwa irin wannan shine, dan Allah mata kada su zama masu wannan aƙida ta farko, nata nata ne, namiji nasu ne. A'a, nata nasu ne gaba ɗaya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.